Abin da ya sa ce rana ce mai mahimmanci a wannan tahiyar da kuka gani, ku kuka fara ta, ku kuka fara ta, ku kuka ja wannan bawan Allah, kuka ce kuna ganin ya kamata, ya cancanta ya hito ya jagoranci mutanen Katsina, a hito al'ummar Katsina a cikin halin da suke ciki. Kamar yadda kuka sani, kuɗin da aka tara a nan wurin wakilai ne, kuma akwai mutane dubbai miliyoyi a bayan. A lokacin da aka fara wannan tafiya, muna da yaƙinin cewa dukkan mu da muka shigo cikin wannan tafiya mun tabbata cewa wannan tafiya ita ce alheri. A lokacin da muka fara wannan tafiya, da mu da ku da kowa da kowa mun yi addu'a Allah ya jagoranci wannan tafiya. Abin da ya faru ya faru, kowa ya taka rawar da ya kamata ya taka a wannan tafiya. To ba mu san jinkirin da Allah ya mana ba. Kana naka, Allah na nashi. To wannan dalili shi yasa muka ce to ya kamata mu ƙara haɗuwa yau. Bayan da za a tara duka magoyan baya a ce su halar a cikin wannan taro, sai aka ce to kowace ƙungiya ta kawo wakilci. Abin da za a tattauna a wannan wurin, kowane wakili zai koma shi kuma ya tara mutane shi ya tattauna da su. Ita siyasa in an fara ta ba daina da ake. Wannan shi ne mataki na farko. Kuma yana tabbatar muku cewa ana nan ana nazari, ana dubawa a gashin wacce ce hanya mafi sauƙi da ya kamata mu ci ma burin da muke so mu ci. Shi yasa muka kira ku wannan wuri, kuma wannan abin da za mu yi yau tattaunawa za mu yi. Tattaunawa, kila lokacin da aka fara tafiyar nan akwai wasu kurakuran da suka faru wanda muka lura da su. Akwai abubuwan da ya kamata a yi wanda ba a yi ba. To za mu tsaya mu tattauna da junanmu mu shi ne menene mafita. Kuma yana tabbatar muku cikin ɗan lokaci ƙanƙani za a ƙara tara ku a wannan wuri a gaya muku me ake ciki. Wannan tafiya fara ta, kuma muna tabbatar muku cewa babu tsayawa akan wannan tafiya. Kuma kiran da muke muku shine cewa ba magana ba ce a ta takara, magana ce ta movement. In ka fara movement ba ka tsayawa. Kila muna tunanin fara daga Katsina, kila daga Katsina mu ce bari mu ta North West, daga nan mu ta tafiya har ya zamanto cewa duk mutumin da ke cikin wannan tafiya ko ina ya kira sunan shi za a ga darajar shi, za a ga ƙimar shi. Saboda haka mune muku maraba, kuma muna ƙara ba ku haƙuri akan abin da ya faru, ko in ce muna ƙara ba junan mu haƙuri akan abin da ya faru. Amma mun tabbata cewa abin da ya faru alheri, kuma abin da ya faru jinkiri ne Allah ya mana. Saboda haka mu ƙara haɗa kan wuri guda, yadda muka taho kan mu sanyi, yadda muka taho da farko kan mu sanyi. Kamar yadda na yi magana da farko, wannan tafiya kuka fara, ba mu fara, ku kuka zo kuka ce a zuwa wannan tafiya. Saboda haka da mu da ku mun zama uwa guda ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. Saboda haka muna muku maraba, muna muku barka da zuwa. Kuma yanzu taro za a fara shi, kuma gobe kenan za a ci gaba, za a tattauna abin da ya kamata. Jama'a, salamu alaikum.